Assalamu alaikum masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. A yau muna Asabar 20 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Nuwamba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC da takwarata ta TUC sun sanya ranar Laraba 8 ga watan Nuwamba a matsayin ranar da za su tsunduma yajin aiki a faɗin ƙasar. Ƙungiyoyin sun tabbatar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da suka fitar a jiya Juma'a a Abuja. Sun ce za su tsunduma yajin aikin ne bisa cin zarafin shugaban ƙungiyar ƙwadago Joe Ajaero da aka yi, tare da kuma miƙa gwamnatin ƙasar wasu buƙatu shida da take nema a biya mata. A nan kuwa rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da daƙile wani yunƙurin mayaƙan Boko Haram da suka yi yunƙurin kai hare-hare wasu yankuna a jihar Kano. Daraktan labarai yaɗa labarai na rundunar Onyema Nwachukwu shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce an gano yunƙurin ɓata garin ne a ƙaramar hukumar Gezawa da ke jihar, tare da kama mutane biyu da wasu muggan makamai a tare da su. Hukumar kula da ma'aikata ta jihar Kano ta tabbatar da ƙarawa wasu ma'aikata 231 ƙarin girma a wasu ma'aikatu daban-daban da ke jihar. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran ma'aikatar Musa Garba ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce mafi yawa daga cikin waɗanda aka yi wa ƙarin girma manyan ma'aikatan jihar ne. A nan kuwa rundunar sojin saman Najeriya ta tabbatar da ta samu nasarar hallaka wasu mayaƙan Boko Haram fiye da 160 a wani ruwan wuta da jirgin yaƙin sojin ya kai musu a maɓoyarsu da ke jihohin Borno da Yobe. Jami'an sun samu nasarar hallaka mayaƙan na Boko Haram ɗin ne a ranar 2 ga watan Nuwamban da muke ciki. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Jigawa sun tabbatar da kama wasu ɓata gari 16 da suke aikata laifuka daban-daban a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Lawan Shisu Adam ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fita a ranar Juma'a. Ya ce daga cikin waɗanda aka kama akwai masu satar kayan gwamnati, ƙwace waya, babura da wayar wutar lantarki da sauran wasu laifukan. Aƙalla mutane takwas ne suka rasa rayukansu a yayin da wata babbar mota da kwanyashi ta danne wasu mashinan a daidaita sahu da mota a ƙauyen 'Yan Fafe da ke kusa da yankin Maitama a birnin tarayya Abuja. Wani shaidan gani da ido mai suna Mustapha Aminu ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa motar ta danne mutanen ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Alhamis. Ya ce daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu ciki har da wasu ɗalibai. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitaccen labarin na Matashiya TV. A madadin editan ta Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.